ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To Annabi alaihi duk wanda ya ɗamfara da shi har yau har gobe, to ba zai tozarta ba, wala duniya wala lahira. So da ka wannan roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗamfara mu ga Annabi alaihi ɗamfara da ba za mu ɓamɓare ba har abadan abadina. Allah ya sa mu cikin masu sansa na gaskiya, ya sa mu cikin masu yi masa biyayya na gaskiya, Allah ya sa mu cikin masu koyi da shi na gaskiya, Allah ya sa mu cikin masu girmama shi da salatu wassalam. Muna girmama shi, muna ba shi matsayinsa da Ubangiji ya ba shi subhanahu wa ta'ala wa sallallahu alaihi wasallama. Da sai kuma an tashi za a tashi ya saba shiruku ana masu karatun Qur'ani suke ta taushen mala, amma UC ta hana a sha. Yana ya saba shiru taushen mala, amma UC ta hana a sha. Imana yusikum wallahu fi auladikum da sarƙaƙiya. Zakar misal hazil unsa fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna sulusa ma tarak wa in kana wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad wa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi sulus. To wannan sarƙe-sarƙen sulisi, sudusi, sumuni, wannan su ne ake ta samu a sarƙe, a sarƙe, a sarƙe, a sarƙe. Aya biyu ce amma sarƙaƙe ta ta isa. Sai ta ƙarshe kuma ya fito naka nimru'un halaka laysa lahu walad. Shi ma sannan a wajen masu karatu shi ma matsala ce da yawa in su ba sa gane aya ta cikin wannan ayan biyu ta wannan inimru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'un fi sulusi. To wannan daban, waccan ta ƙarshe ita ce ayar ƙarshe, shi ma laysa lahu waladun. Kaga shi ma sai aka ce fali, wato sai aka ce shi in yana da ‘yar uwa falahan nisu, amma wa huwa yarisuha, shi kuma zai gaje ta ga baki ɗaya. In suka zama su biyu ne abin da ya sama falahu masulusani. To wayannan sai wani ya ɗauka, sai wani suka ɗauka wai wanda ya wato wanda i gado in mace za a gada, to wai shine ake ɗaukan wancan li kulli wahidin minhum as-sudusu. Wannan ba a bambance tsakanin mace da namiji in rabon gadon kalala ne, ko rabon gadon kalala wato ba a bambance tsakanin mace da namiji. Mace sudusi za ta samu, namiji ma sudusi. In kuma suka wuce haka fahim shuraka'un fi sulusi, sai su tarayya akan 1/3. Shi ma in za a raba musu bi sauyati ake rabawa. To wani sai suka ɗauka wai in mace za a gada shine ake haka, in namiji za a gada shi ko ba haka ake nufi ba. Wannan idan 'yan uwa ne wanda suke uwa ɗaya suka haɗu da mamaci, uwarsu ɗaya, kuma za su yi gado, to shine wannan da ummi in zai gado to sudisi zai gada. In suka wuce mutum ɗaya to sulusi za su gada. Ko ba a bambance tsakanin mace namiji, daidai wa daida ake bayarwa. Waccan ku ayat ta ƙarshe tana magana akan shaƙiƙai ko kuma da abbai. Su wayannan in mace ce za ta gaji rabi, wa huwa yarisuha, in shine sai ya gaje ta kaf dan asibi ne. To wannan shine abin da ake samun bambanci. Yanzu na sai ga wani ya samu kuskure a wajen wannan. Akwai kuma ƙira'a mudaraja, ita ma akwai ta.
Inimru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun min ummin, ita ce idraj din. Akwai wannan kira'ar min ummin, ita ce ta farko. Wancan kuma ita ce take magana akan asibai, shaƙiƙai ko li'abbai. To wannan shine, to shi sa take da wahala wajen karatu da kuma wahala wajen fitar da hukunci in mutum ba wurin malamai ije suka fitar masa ba. To shi kansa wanda ya yi bisa kuskure sai kaga yana wa kansa kuma ɗauri kan da garki. Wanda ya taɓa irin wannan ya gama ya ɗauki kwakwannarsa ya ɗauki gado wanda suke shaƙiƙai ya ba su wannan rabon gadon na ‘yan uwa da ummai, da ya gama kuma ya ɗaga ƙur'ani shi wanda duk ya da wannan rabon gado na ya kafirta. An taɓa faɗa da gaskiya a zana wannan ya kafirta duk da ƙur'ani ija. Shi kansa a ransa ya san akwai ɗan wani naƙasu, yasa ake kare wannan naƙasun da wato da cika baki, wanda duk ya ja da wannan rabon gadon ya kafirta. Ya ɗaga ƙur'ani, to kuma kuskure, kuma ya fito ƙarara yake cewa duk garin nan ba shi da malami. Eh, duk garin nan ba shi da malami, da malamansa sun ƙare. Sannan muka yi ta fafutuka ko Allah zai sa a samu 'yan gidan raguwar 'ya'yan gidan malaman a roƙe su su ja hankalinsa ya san kuskure. Shi ne shi sa da yawa an zo magana gado mukan ce ku tafi gurin alƙali, su sun saba sun san yadda ake yi, sai su fitar da shi filla filla filla, wanda yake da gado su ba shi, wanda ba shi da shi su fidda shi. Amma ka biya ta bahaushe yana ta shirmansa sai a je a yi takwaɓa, don da ka ake yin wannan. Ko wanda ya zo shaƙiƙiyar mahaifiyarsa ta mutu, sai jama'a suka dinga zaga shi ya tafi kai wa alƙali ƙara, har kuɗi aka dinga ba shi rance, an san tana da gidaje. To wannan kuma ubansu ɗaya da ita, ya ce da abi muƙiyi, ya kana ɗan shaƙiƙiya za a ba wani la'abi muƙiyi ɗan uba? Idan ka karɓi kuɗi, sai da aka je gaban alƙali aka shigar da ƙara, aka tashe shi, ya kuke da mamaciya? Sai ce da uwata. Sai alƙali ce ya zama kawa sai ka ƙara magana ba, ba ka da magana. Wannan imik ya ce uban mu ya ce kai ne asibi, tunda ba ta da ba ta jika, duk abin da ta mallaka naka ne. Shikenan sun jabga masa bashi wanda a ƙarshe su je su kai ƙararsa kuma ba shi da kuɗin biya. To sai Allah ya sa wannan ɗin mutumin kirki ne, da aka gama aka rubuta masa sai ce ran algafarta malam, wannan ɗan ƴar uwata ne, ba shi da ruwa ba shi da kuma, amma na ba shi gida guda. Alƙali ce ba fa a gado bai sai a kyauta na bashi. Aka rubuta, sai zo yana kuka kuma, sai jama'a sun cuce ni, sun ɗora mun bashi, ba dan an bani wannan ba sai ya ɗaure. To aga dole sai da gidan ya fitar da abin da zai biya. Shi da ka suka dinga faɗa. Amma in ka je gaban alƙali sai warware maka nan da nan, mai gado ya fitar shi, wanda ba shi da shi a gaya masa, shi kenan magana ta ƙare. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Na? Ya kama? To.